Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda na gaya mana cewa yau class ɗinmu na gaba zan yi mana bayani akan wata sabuwar wallet, ko kuma in ce sabon platform wanda yake ƙunshe da abubuwa masu matuƙar amfani. Kuma shi ma muna da yanayin harka, muna da misali, what do you call it, opportunities kala kala a tattare da shi. A wannan application zaka iya siyan kowane kuɗi da ka sani na duniya. Sannan zaka iya siyan, akwai abin da muke kira metal five, waɗannan irin su gold, irin su silver da irin su ainihin metals dai da ka sani, waɗannan guda uku. Sannan still zaka iya amfani da shi shi ma ka sai shares irin su Mastercard, irin su a duk a cikin wannan application ɗin babu wanda bai tara ba. Lallai wannan application application ne babba. Sannan kuma zaka samu account number na ƙasashen waje wanda da ita zaka iya amfani kai transferring kuɗi duk faɗin duniya inda kake so zuwa ainihin bankin ka, ko kuma zuwa wani ɗan uwanka da yake karatu, ko kuma kana so ka biya masa kuɗin makaranta, ko kuma ma ka sai abu online kamar irin su Copart, irin su waye, ka sai mota kana so ka biya ta wannan abun. Duba da yanayin yadda ƙasar mu yanzu ta rage adadin ba da dola a wasu abubuwan da. To yanzu abin da zamuyi shine za mu je, duk da zan ajiye mana link yanda zamuyi downloading wannan app ɗin, amma zan je Play Store zan nuna mana ainihin yanda application ɗin yake. Ko da kana searching, za ka zo nan gurin za ka rubuta Uphold. In ka rubuta Uphold zai nuna maka gashi nan. Uphold gashi nan ya riga ya zo. Kun gani ina da shi dama already, ina da Uphold ɗina. So gashi nan in ka danna zai kawo maka abubuwan da suke wannan. Uphold gashi nan application ne mai kyau sosai da sosai. Yana da reviews kala kala a tattare da shi. In ka ga mutum ya yi bada bad review, to bai fuskanci yanda app ɗin yake ba. Domin gaskiya app ne mai kyau kuma yana da ƙarfi, sannan yana tattare da abubuwa waɗanda muke buƙata, kuma kusan mafi yawanci duniya ana amfani da shi. So tunda ina da wannan application ɗin, kai tsaye bari na buɗe shi. Gashi nan yana loading. Gashi nan yana loading. To idan ka buɗe kai downloading, direct abin da zai nuna maka kenan cewa from Bitcoin to either in second. Gashi nan wannan sai ke faɗa misali from X transaction to, wannan shine abubuwan da wala. To yanzu abin da muke buƙata kawai shine za mu zo ɓangaren nan na sign up, tunda dama muna magana akan registration ne, sai mu danna sign up. Idan kuma kana da account, kawai direct za ka zo ka shigar da shi. Nan za ka zo ka saka email address, nan za ka yi creating password. Ga country ɗinka an riga an zaɓan ma, nan kuma sai kai selecting ainihin state ɗinka ka zaɓa tun da Najeriya ne. Nan kuma sai ka zo ka zaɓi citizenship ɗinka, sai ka zo ka zaɓa kai ɗan wace ƙasa ne, gashi nan still. To abin da za mu yi kawai yanzu, zan zo na zauna, misali zan rubuta, in zo in ce misali Husna.4@yahoo at husna.4@yahoo.com misali, gashi nan. Sai na zo na sa password. Password ɗin naka dama na gaya mana, na nuna mana yadda ake creating password. Gashi nan sai suka ce must have at least eight character, ya kasance tsawon sa character guda takwas ne. A cikin takwas ɗin ya kasance ɗaya ya kasance upper case ne, that is babban baki. Na biyu kuma ya kasance lower case ko kuma ragowar. Sannan a samu number, sannan sai a samu special character irin su hash. Yanzu bari in rubuta mana misali mu gani. Sai na zo na ce Kano misali, sai na zo na rubuta misali, bari mu ɓoye shi, na so kowa ya gani. Kamar yadda kuke gani, kun ga komai na riga na shigar da shi daidai. Na sa character, na sa number, na sa wannan kuma ainihin wannan ɗina ya kai eight character. To nan zan zo in zaɓi ainihin a state ɗina, sai na rubuta Kano misali. Idan Kano ne ka zaɓa. Nan kuma zan zo in zaɓi abin da ya sa ya kawo maka waɗannan state ɗin, saboda ka zaɓi Najeriya. To automatically zai maka retrieving ainihin state ɗinka. Nan shine ainihin state inda nake, sai na danna continue, sai na danna next. To suna gaya mani at Yahoo. Kun san meye matsalar? Dalilin da yasa suke nuna mun wannan email address ɗin ban shigar da shi daidai ba, saboda na manta wannan at ɗin. To kuma at ɗin is part of the email. To kawai sai in zo in danna ta, in danna, sai na danna continue.
Shi yana tafiya. So daga nan sai na zo kuma a nan sai na zo na rubuta full name. Zan rubuta full name. In na rubuta full name, sai kuma nan na zo na sa date of birth yanda yake a jikin ID na. Kawai sai na sa Husna Kabir. Husna Kabir misali. Sai na zo na sa mata na farko, yana nuna nan na farko gashi nan za ka sa day ne, ranar, nan za ka sa month, sai ka sa year. Day yana nufin kwanakin nawa nawa ga wata, nan kuma watan nawa, nan kuma sai ka zo ka sa ainihin date of birth ɗinka. To a nan zan zo misali sai na sa mata October. Sai na zo na sa misali 1988 1st October zan bashi, sai na danna done, sai na danna next. So kun ga abin da yake gaya mun gashi nan. Sai suka ce mun full legal name ɗinta gashi nan Husna Kabir. Idan ba daidai ba ne zan iya danna baya na editing ko kuma in zo in ce edit detail. Amma idan na yadda shi ne haka, sai na zo na danna "I certify my name and date of birth match a gani my photo ID and that is not a duplicate account which will lead to all my account being restricted." Idan kai creating account da yawa, wannan certifying da kai in suka duba suka gani za su iya rufe maka account ɗinka inda suka ga detail ɗin ɗaya ne. Sai na ce confirm. Gashi nan. So kun gani yayi confirm. To a nan zan zo in saka phone number. In na sa phone number ɗina zai tafi. To yanzu bari in danna, akwai number da nake so ne amfani. Yauwa, to ga number nan na riga na kwafo. Ba ruwanka da wannan a plus waye waye tun da country ɗinka ne. Gashi nan 7 76 272 70 50. Kawai sai na danna next. Gashi nan na danna next. So yanzu za su turo min da OTP a wannan lokacin. Za su turo min da shi. Gashi nan ya riga ya shigo automatic. So gashi nan sun gaya min verification code is kaza kaza. Yanzu abin da ya rage kawai shine zan shigo, zan zo sai na shigar da address ɗina da komai da wasu abubuwa. Na zo na danna misali zan iya rubuta duk abin da nake so. Yauwa, to muƙaddara gashi nan na riga na shigar da komai. Yanzu zan danna next. Gashi nan yana loading. Yauwa, so kun ga abin da yanzu yake nuna mun. So yanzu abin da ya rage, tunda step ne na ƙarshe, za su ce na je na duba sai na yi verifying email ɗina. To in na ga dama zan buɗe email app ko kuma zan shiga ainihin ta cikin email ɗina na duba. Abin da ya sa ba zan buɗe shi ta nan ba saboda wannan ɗina is linked to my Gmail. Ina danna Gmail ɗina zai buɗe, ba email ba. So yanzu zan koma can sai na je na buɗe. Na buɗe sai kuma na zo na shiga na duba shi na yi verifying email. Yauwa, yanzu kamar yadda kuke gani ga email ɗin nan ya riga ya shigo. Ya shigo. To yanzu zan danna shi sai na yi verifying. Kawai zan zo in danna wannan verify email ɗin. Zai bani dama shin ta Chrome browser nake so ko ta Uphold. To tunda da application nake amfani yanzu zan danna kawai sai na ce just one in bar shi kawai. So zai mun automatic, zai buɗe mun application ɗin tunda gashi dan na yi verifying ɗinsa. So kun gani yanzu abin da ya gara: "Help us improve. We collect and use your data when you use Uphold Wallet to refine our services, provide you with a better experience. You can always change what data Uphold uses through the privacy setting." Kawai sai na ce "Okay, got it." So yanzu gashi nan sai suka ce "Don't ever miss out. We send you a price alert, transaction confirmation, security prompt and much more." Na ce "Okay, got it." Za su ƙara gaya mun sai suka ce "Who welcome Husna, your account is set up and you can now invest in more than," gashi na 100 asset. We recommend you answer a few extra questions now so that you can also move funds to, kun gani gashi nan, to and from external wallet. You can always do this later. So in na ga dama zan iya answer, in ban ga dama sai na ce later. So kawai yanzu saboda kada bidiyon ya tsayi zan ce "I will do this later." So gashi nan abuna ya buɗe. Yanzu mun yi creating sabon account, mun yi komai da komai. So wannan automatic, ba sai ka yi wani wai ya ce maka yi wani verification, kai kaza kai kaza tukunna za ka yi kaza ba. So amma dai verification is very important. Nan shine total balance ɗina da kuke gani, nan kuma portfolio ne, nan activity ɗin da na yi, nan kuma transaction, nan market, nan waye. To yanzu abin da zamu yi yanzu nan, tunda muna ainihin portfolio, portfolio ɗina is empty. To ga activity.
Mun shigo cikin activity. Kun ga tunda sabon account ne, we don't have any activity. Sannan muna da transaction. Kun ga transaction ɗin yanda ake wannan shine amount ɗin from account ɗin da kake so ka tura kuɗi. Misali, let's say a ce kana ka yi adding bank ba ka yi adding. Kun ga nan, in dai kana so ka ga account ɗinka, to za ka zo ka danna nan deposit or withdraw, sai ka zo ka danna. To za ka yi linking account ɗin. Dama na gaya mana wannan application zai ba mu account kala uku ne. Muna da euro account, muna da pound sterling, muna da a dollar account. To wannan ya fi TransferWise wani lokacin, sannan kuma da raguwa app ɗin da muke amfani da su ga waɗanda ba su da verified TransferWise. So nan kuma wajen market ne. A market za ka ga abubuwa kala kala. Saboda na gaya mana wannan babban application ne, ya ƙunshi abubuwa kala kala. Gaba ɗaya total abin da muke da shi a nan muna da 162 ne. To amma a cikin nan gurin abin da zai baka mamaki ko in ce ya burge ka, banda cryptocurrency akwai kuma ainihin stock da za ka iya ainihin investing, kai holding a ciki. Ka sa stock ɗinka kai investing sosai da sosai. Non following wa'anda yanzu ake bi kenan, yana nuna wa'anda kasuwar su take ci ko wa'anda mutane suka fi kallon su yanzu a wannan lokacin. Shine gashi nan, ga IOTA, ga waye, ga mewa, ga Ether, Ethereum, ga Bitcoin. Sannan akwai currencies, that is cryptocurrencies, muna da guda 61 a wannan ita wallet ɗin. Ga su nan kun gan su guda 61. A nan wannan equity ɗin is very important. Equity ɗin nan su ne ainihin guraren da za ka iya zaɓa a kai investing. Yana nufin stock kenan na equity ɗin. Stock wanda na mana bayani a wajen Chipper Cash. Kun gan su nan kala kala har da kamfani, ga AMD, wannan AT&T gashi nan, ga Adobe, ga Alibaba, duk shares ne waɗannan, shares ne and stock. Ga Google in kana buƙata, ga Google. Wannan Google ɗin is of two types, wannan different one. Kusan in kuka kula za ku ga price ɗin bambancin kaɗan ne, amma kala kala, wannan class A ne, wannan class C. Sannan ga Amazon, wannan Amazon ne, ga Apple, ga Bank of America. Wannan shi ma duk za ka iya zuba kuɗinka a ciki da share da waye. Kuna gani ga su nan, ga Cisco, ga masu network, wannan Cisco networking ne. Duk share ɗin in kuka kula sun ɗan yi ƙasa yanzu. Sannan ga masu son su zuba share ɗinsu a kamfanin Mark Zuckerberg, to ga Facebook, shi ma za ka iya zuwa aka zuba share ɗinka a ciki. In kuka kula yanzu 3 343.1 duk per share price ɗinsa, price ɗin share na Facebook za ka iya siya $343, shine duk share ɗaya za a iya siyan maka a wannan price ɗin a yanzu kenan. So in ka je ka duba ka ga eh za ta tashi, so za ka kawai zuba hannun jarinka ne da wasu abubuwa. Wannan Intel ne, mun san Intel dai processor ainihin na kwamfuta. To wannan kamfanin shine kamfanin Intel. Mun san muna da kamfani kala kala na ainihin processor na kwamfuta. Wannan kuma JP Morgan, shi ma duk kamfani ne. Duk waɗannan ga Mastercard, sannan Micron Technology, ga kuma Microsoft wannan kamfanin, ga Nvidia, ga Netflix, dukka wayannan da kuke gani. Ga kuma kamfanin mutumin wannan Tesla ɗin nan, kamfanin mutumin ne Elon Musk, shi ne Visa. So nan kuma gashi nan ga Visa kuma, kun ga akwai Master, akwai Visa. To ga su nan da yanda kuke gani. Shi yasa na gaya muku wannan wallet ɗin ta bambanta da ragowar wallet sosai da sosai. Sannan kuma utility tokens ne, tokens ne waɗanda suke amfani da power, ma'ana masu aiki da wutan NEPA kenan, waɗanda suke amfani da power wasu a yanda suka sa su kenan. Ina jin dai wannan abun da suke nufi, ga Storm, ga Oxygen, waɗanda suke amfani da power dai. Ga Bitcoin, ga kwa wannan stable coin, su kuma coin ɗin da misali rate ɗinsu bai fiye canjawa ba. In ma zai canja bai fi kaga ya canja da ɗaya biyu, wanda daidai dai waɗanda su ake yin canji da su an yadda a kansu, su ba sa wani su tashi irin mugun tashin nan ko su yi ƙasa irin mugun ƙasan nan. Ya dai danganta kawai da wannan, saboda duk abin da aka ce ma stable coin wanda yake standard kuɗinsa ainihin ko in ce price ɗinsa kada ya kasance wai a lokaci ɗaya ya zabge ko kuma irin wannan, kamar yadda za a yi pumping wannan kuɗi daga yanzu ya koma 20,000, daga 2,000 da babba irin wannan. To su waɗannan ba su yadda da wannan ba, sai dai ka ga a hankali a hankali in ma kasuwar ta yi ƙasa, to su ma sai ka ga a hankali sun ɗan taɓu. To kamar yadda kuke gani yanzu, wannan da kuke gani DAI ɗin nan 0.9, bambancin su dala kaɗan ne. Muna da Pax dollar, gashi nan daidai take da normal dollar, ga ta nan USDP, Gashi nan shine Paxzola. Sannan kuma muna da Real Reflect Index, shi kuma 3.19 dollar ɗin shi kenan. Ga True USD, shi ma da wannan da wannan da wannan duk price ɗinsu ɗaya. Sannan muna da Tether, kun gani wannan Tether da shi muke amfani a USDT kenan, shi ma point wayo a gashi. Sannan ga Universal Bitcoin, shi ma a matsayin USDC ne. Za ka iya siyan Bitcoin kuma ka turo shi zuwa wannan wallet address ɗin. Kun ga 47.1, wannan universal ne, da shi ake canji. Sannan still muna da off euro, that is universal euro, shi ma gashi. Sannan muna da universal USD wanda duk duniya ake amfani da ita insha Allah. So yanzu misali in muka ɗan danna ta, to zai kai mu wajen chart ɗin. Za ku ga yadda chart ɗin ta yake. Kun ga daidai take da dollar a komai. To in kana so kai transaction da shi, za ka je transact, gashi nan, to zai baka dama. To daga wani ina, daga ina zuwa ina, na zan gaya mana yadda ake amfani da shi, amma wannan sai dai a cikin group insha Allahu, tunda ba abu ne da zai ɗauki tsayi ba. Kuma in ce screenshot ne dama muke amfani da shi. Wani lokacin za mu class muka yi amfani da screenshot da voice da kuma demonstration haka. Sannan abin da ake buƙata da wasu masu ɗan tsayi shine sai mu yi bidiyon. Nan kuma national currencies ne, kuɗaɗen da ake amfani da su a ƙasashe, national currencies. Duk wanda yake trading forex kamar ni yanzu, na riga na sani kowane kuɗi da aikinsa a nan gurin. So mostly ga shi, ga Kenyan shilling, ga price ɗinsa, ga Mexican peso MXN, a gashi nan shi ma, ga New Zealand NZD, ga NOK, gashi Norwegian krone, ga waye, ga Philippines, ga peso, ga duk waɗannan, ga pound sterling, duk ga su nan. Kowanne a nan gurin zaka iya amfani da shi. Kun ga USD ba a sa mata price ba, Japanese yen ba yana da price ɗinsa. To me yasa ba a sa mai price ba wannan USD ɗin? Nan ma akwai dalili da yasa yanzu yanda price ɗinsa bai nuna ba. Misali yanzu ina so na siyi Swiss francs. Kun ga chart ɗin Swiss francs, amma a one day. Yanzu na koma one week, misali na mayar da shi one week. A kun ga ya ƙara ga ya wannan. To wannan dai shine bayaninsa. Sannan kana da Metal 5. Metal 5 ɗin nan is very important ga waɗanda suka fuskanci kasuwar gwalagwalai da silba da wasu abubuwa. Kun ga muna da Gold Legacy, muna kiran shi ZAO, that is Gold Legacy. Muna da Palladium, gashi nan XPD. Wannan duk stocks ne, ko in ce yes, wannan ne metals ne waɗanda za ka iya siya ka ajiye a lokacin da wannan ɗinsu ya ainihin ragu, to kai za ka siya ka ajiye shi insha Allah. Wannan gold ɗin yanzu kun ga har ya hau ma, gold ɗin ya ɗan hau da ɗan wani abu, saboda a nan gurin lokacin da yana wurin gurin ya kamata a ce mutum ya siya, amma sai ka san me yake tashin price ɗinsa, me yake saukar da shi. Nan yana nuna maka high ɗin da ya kai ne yanzu a inda yake, wannan kuma daga inda ya fara. To kun ga ya fara daga nan gurin, that is 1799.4 YY, har zuwa nan gurin. Wannan yanzu ya koma 1823. To wannan shine high ɗin sai da ya kai. Ƙaruwar da ya gashi na ya ƙaru plus 1.15%. Ba irin coin bane wannan masu haukan. To wannan coin ɗin akwai inda ake siyan sa idan ka siya, ko in ce wannan gold ɗin akwai inda zaka siya shi. In ma so kake a kawo maka gold ɗin, za a iya kawo maka shi. So amma nan sai dai ka siya ka ajiye, in ya tashi sai ka siyar da shi insha Allah. To waɗannan su ne abin da zan mana bayani a taƙaice. Sannan nan gurin more ɗin nan zaka zo ka shigo. In ka shigo more nan gurin da zaka integration ne na account ɗinka, sai ka ce ɗinnan misali integrated. To gashi nan waɗannan da kuke gani coin, you can choose to link your wallet to any of the third party apps below. Wayannan duk zaka iya linking ɗin account ɗin, kuma za su iya baka a coin kaɗan kaɗan. Gashi nan kana da Origin D Shop, kana da Skill Gaming, kana da Tap Reward, kana da TaxBit, that is manage your US crypto portfolio. Wayannan duk in kai linking ɗinsu za su rewarding. Ga guda uku nan sun ƙara: Hidden Treasure in Your City and crypto. A nan gurin duk za ka yi wannan ɗinsu, ka yi linking da account ɗinka. Sannan nan kuma link account, add or manage payment method. Nan kuma za ka iya linking account ɗinka, ka yi adding wasu payment method ɗin. To yanda za ka yi kawai, za ka zo ka danna wannan plus sign ɗin ne, sai ka danna. Idan ka danna zai kawo maka waɗannan abubuwan guda uku da na gaya mana. Account kowanne a nan akwai CB, akwai IBAN number da za a baka. Account ne mai zaman kansa wanda baka da buƙatar sai ka je banki, a kamar yanda za ka wannan, za su baka shi da komai da details ɗinka, wanda za ka iya turo masa kuɗi daga ko ina a faɗin duniya. Yanzu bari mu fara daga euro.
Kun ga euro ɗin nan. To in na ga dama yanzu, misali ina da account misali na euro. Please make sure your bank accepts SEPA transaction. Misali yanzu ina da TransferWise, zan je na kwafo IBAN ɗina, sai na zo na saka shi a nan. Kun gani? Zan zo, amma na euro kenan, zan zo in saka shi a nan. A Swift zan saka shi a nan. Ina gamawa sai na danna add account. So in na danna account, direct zai yi adding. Zan nuna mana insha Allahu a cikin group yadda za mu yi wannan abubuwan. To sai na ƙara zuwa nan, misali na pound sterling ma shi ma haka ne, the same process. Haka na, haka na, haka nan, haka nan USD gashi nan shi ma. Kawai abin da za ka yi a USD, gashi nan abin da suke kira nan gurin na USD. Za ku gani akwai abin da nake so na nuna mana. Kun gani, SSN TIN gashi nan. SSN yana nufin Social Security or Taxpayer Number. To a nan za ka zo ka rubuta ta. Me suka ce? A US Social Security Number, individual taxpayer identification number or employer identification number is required to link US based bank account. Please refer to YY. In baka da ita, sai ka zo ka danna "I don't have". In ka danna "I don't have", kawai sai ka zo ka danna next. Misali gashi nan ka danna "I don't have", gashi nan zai kai ka ainihin wani feji ne. Bari ku ga abin da zai nuna mana. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar. Kuma still har yanzu idan mutum yana buƙatar shiga VIP group, still za ka iya. To gashi nan sai suka ce Uphold uses Plaid to connect your account. Sai suka ce connect effortlessly, Plaid let you menene securely connect your financial account in second. Your data belongs to you. Plaid doesn't sell personal info and will only use it with your permission. In ka yadda, sai ka danna continue. Abin da ya sa baka da wannan SSN ɗin ne, to sai ka zaɓa. Kun gani? Kun gani? Nan ya kawo maka duk account ɗin da kake so ka yi a wannan. To sai ka zaɓa a nan gurin wanne kake so ka yi wannan. To amma tunda na USA ne, sai mu zaɓi nan, sai mu zaɓi misali ka ƙaddara kana da su, kana da account da su. Kun gani yana linking. Kun gani? To sai suka ce kai saving capture, sai ka danna. In baka da wannan number da na gaya ma SSYY, so za ka zo ka zaɓa. Sai suka ce ka zaɓi traffic, ka danna, ka danna, ka danna traffic light, ka danna, ka danna, danna, sai ka danna continue, ka danna verify. Mu je, mu je, mu je, mu je. Je yauwa. To kun gani? To a nan sai ka zo ka shigar da credentials ɗinka. To abin da ya sa kuka ga ya wannan, dole sai kana da account da ainihin Bank of America ɗin. So za ka je ka yi register da su as an individual, ka yi waye. Bayan ka gama komai da komai, ka shigar da credential ɗinka, to zai linking ɗinka ya haɗa ka da shi. Wannan platform ɗin na gaya mana is very important. Banda wannan harka ta arbitrage trading, akwai, there is a lot of abubuwa da za mu yi benefiting a nan wurin. Ku dai kawai ku kasance da mu insha Allahu. An jima kuma a group zan yi mana bayani, lecture na gaba zan mana bayani akan yanda za mu yi amfani da ita wannan ta harkar arbitrage, yanda za mu cire kuɗin da yanda za mu saka da kuma yanda za mu yi ainihin a samu kuɗi da ita wannan aba insha Allah. Wannan ɓangaren health ne wanda ko da kana da problem. Nan kuma settings ne inda za ka shiga kai managing account ɗinka. Kun ga akwai profile, akwai preference, akwai notification, akwai security, akwai privacy, akwai about us. Ga sunana nan, kun gani? Ga sunana, amma zai nuna maka farkon wannan, that is H, zai ɗauki H ɗinka, inda an samu space zai ɗauki na nan. To shine mu koma ɓangaren portfolio, wanda shine last abin da zamu idan zamu yi deposit, zamu zo mu danna nan gurin deposit a misali. So sai kuma let's say a ce mun zo nan a white gani. Yawwa, to misali nan gurin gashi nan na zo wajen transact, na danna transact. Misali ne ina so na saka, misali ina so na danna nan, sai ya kasance ina so daga cikin wannan banks ɗina So amma ban yi adding banks ma, sai na zo nan gurin, sai na danna euro. Na danna euro, gashi nan kun ga na danna euro. To amma you can deposit fund and transact, however you will have to verify your identity before withdrawing or sending fund your of hold. To kun gani, to a nan gurin tunda ban yi verifying ba, in na ga dama zan danna continue. Sai suka ce min, "I agree that I will have to verify my account before withdrawing or sending fund." To sai ka danna continue. To nan zai kai ka wajen a verification ko kuma payment details ɗinka. To kun gan shi nan, gashi nan ya sa, amma kuma dole kafin kai withdrawing sai ka yi verifying. To kun ga account namu ɗaya kenan ya fita. Muna da IBAN number, muna da B, muna da SWIFT, muna da reference, muna da off hold European, ga bank name, ga kuma bank address. To insha Allahu wannan shine a bayani da zan mana a wannan lokaci. Sai a bidiyo na gaba ku haɗu da mu da yardar Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.